To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko makaɗa ko kuma 'yan kallo. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2023. Akwai saƙo daga masoyinku Bahagon Alkawoje da kai da Autan na Aisha da kuma Labaran Ɗan Gwamba. Wannan saƙo daga masoyinku Umaru S Power Bagudu.
Na san shi.
Umaru S Power Bagudu masoyi ne na haƙiƙa wanda ya aiko da saƙo ₦6,000, ya ce a kawo muku, ni in ɗauki ₦1,500, kai Bahagon Alkawoji a baka ₦1,500, Autan na Aisha naira 1,500, sai Labaran Ɗan Gwamba ₦1,500. Shi Labaran Ɗan Gwamba na kira shi na gaya masa, inda na ji an ce baya nan. To, Umaru S Power Bagudu, ga saƙonka kamar yadda ka umarta a kawo wa waɗannan masoya naka, Autan na Aisha da kuma Bahagon Alkawoji. Tunda mai gida da yaro ne, bara mu fara bawa mai gida. Kai mai gidan Autan na Aisha ne ko? Eh, ba haka ba ne?
Haka take wallahi, haka take.
To kai an mai gidan Autan na Aisha ko? To ga saƙon Umar S Power. Umar S Power, ga saƙonka da kace a bawa Bahagon Alkawoji ₦1,500. Sun yi so?
Ne lallai sun iso. Na gode ƙwarai. Meti Allah to barke.
To Autan na Aisha, ga saƙonka na S Power, Umar S Power daga Bagudu da ya ce a baka. Sun iso?
Umar, na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya zama Mun gode.
Labaran Ɗan Gwamba. Saƙonsa na kira shi na gaya masa, ya ce in tura masa. To za a tura masa insha Allah rabbi. Da bara mu fara da mai gida. Mai gidan Autan na Aisha, kai Bahagon Alkawoji, me zaka ce wa Umar S Power?
Gaskiya na gode ƙwarai. Allah ya saka alheri, Allah ya rufa asiri.
Saƙo ya zo?
Sako ya zo. Gashi nan an bani. Na gode ƙwarai.
Autan na Aisha.
Mai gida, na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zama tare.
Kun san masoyi ne.
Babba.
Tunda kuka ji an ce Bagudu, kun san Gura ma ne.
Sosai. Gida kenan. Yawwa, gida kenan.
Bakin gurma da
Kun san gura ma na mutuwa ko?
Confirm wannan ka.
To ya ce 'ya'yan kudawa nan da kuke jibga, da 'ya'yan jamawa da kuke jibga, ya ce ba ɗaga ƙafa.
In Allah da.
Ya ce a ci gaba da jibga su, ya ce saboda idan gaskiya kuna ba da kunya to matsala za a samu.
Subhanallah.
Dan su sun ce wasu gurma da ba yawa su yi zafi.
Wannan ka.
Haka ne? To ya ce ku ci gaba da ba maraɗa kunya, da Allah kada ku sake ku ba da ƙofa ko kaɗan daga wajen 'ya'yan jama'a ko 'ya'yan kudawa.
Haka ne gaskiya. Ta.
Umar S Power, ga saƙonka ya isa kamar yadda ka umarta, kuma kamar yadda kuke gaya mun, ƙofa abu da take ga wanda duk yake so ya aiko da irin wannan saƙo, makaɗi ne ko ɗan dambe, makaɗi ne ko ɗan dambe ko kuma ɗan kallo, duk wanda aka ci a ba wannan saƙo za a zo a bashi daga sassa na ko ina a duniyar nan, gida Najeriya da kuma wajen Najeriya.
Gaskiya ne.
Allah Umar S Power, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya kuma kare dukkan sharri. Mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya bar zumunci.
Umar S Power, bara mu shiga wani fage. Bagon Alkawoji. Mun za mu shiga wani fage kuma na wasan ladi wanda za a fafata.
Ta. Ta. Ta.
Eh, na san bara mu fara da Autan na Aisha. Autan na Aisha, bara mu fara da kai. Kana da dambe da ɗan Yalan Tula. Sai dai an ce ɗan Yalan Tula tsoronsa kake ji. Haka ne? Ina so ka san bara ka da Autan na Aisha, ka san ni da kai 5 and 6 ne ko? Haka muke da kai. Ka sani ko? Ina son duniya ta sani. Shin daga sai kana tsoron ɗan Yalan Tula? Dan ga an ce tun da ya maka wata ratattaka ranan nan, da ka ji an sa damban ma sai ka ce Bahagon Alkawoji, ka zo ka raɗa Bahagon Alkawoji a kunne, ka ce Bahagon Alkawoji dan Allah je ka ce an bara ya cire damban nan. Gaskiya ne an yi haka?
A dambe yanzu ban ga wanda ke tsoro ba a dambe dai yanzu. A duniyar dambe sai dai mun haɗa to a dangana. Amma da dambe ban ga wanda ke tsoro ba, ni abban buga ba.
To ai wai mutane wai mutane suna cewa wai baka son yin dambar shi, tsoro kake ji.
Karanta wannan ɗan Yalan Tula. A'a, saboda me da ban sani dambe shi. Dambe cewa in ta haɗu ko da wa da wani za a haɗa, za a yi.
Yanzu ran Ladi za ka yi damban kai da ɗan Yalan Tula? Ranar Ladi zai zama nawa ga wata muke ne?
Eh, Allah ya kai mana.
Ranar Ladin nan mai zuwa.
A na baka sani ba.
Tunda ba agogo gare ni ina duban diba dibi
Kai ma ka manta. Kaga ranar Ladi za mu ce 10 ga watan 12 shekara ta 2023.
Allah ya kai mana.
Ranar Ladi 10 ga watan 12 ka da dambe na naira 100,000 tsakaninka da ɗan yalan tula.
Allah ya kai mana rai.
Bara mu maka ta wani mutum ya ce Allah tsine wanda ya fasa. Ka yadda haka ne?
Allah ya kai mana rai. Allah ba mu rabo sa'a.
Duk wanda ya raba.
Akwai da Allah ya kai mana rai, Allah ba mu rabo sa'a. Ai dambe ci ba gudu ba ja da baya.
A watan Aisha.
Eh?
Ɗan yalan tula ba kyalle ba ne wallahi.
Shi a watan Aisha.
Eh, shi ma ba kyalle ba ne, na sani.
Ka gani.
Na san yadda ki maza. To amma wani alƙawari zaka ga gurmaɗa?
Ina wa iyayen gida fata alkhairi.
Eh?
Su taya mu da addu'a.
Eh, wannan masoyinka.
Umar Bagudo ko Espa.
A'a, banda Umar Bagudo.
Ina masoya na fata alkhairi.
Alhaji Sani Mai Royal.
Ina mai fata alkhairi.
Bara in gaya maka saƙon Alhaji Sani Mai Royal. Alhaji Sani Mai Royal ya ce idan kai damban nan ka buge ɗan yalan tula. Ya ce yayi maka alƙawari. Yayi maka alƙawarin sabon mashin.
Yayi.
Sabon mashin gadagalgal yayi maka alƙawari.
In Allah da ku za a dajircewa. In Allah
Ya ce idan kai damban nan ka buge ɗan yalan tula. Ya ce maka alƙawarin sabon mashin gal a nan cikin gidan damba za a buɗe shi. A ledarsa ya ce Alhaji Umar Alhaji Sani Mai Royal ya ce ba za ma a haɗa mashin ɗin ba sai a nan filin, a nan ariyar haraba cikin gidan damban nan. Ya ce a nan za a haɗa shi, a kwakwance, haɗa shi, a tada shi, a zuba masa mai, a ba da shi ruhun.
Lallai ko jibi Jibi akwai ƙura in Allah da.
A miƙa maka kiɗan. Ya ce amma abin da bai so gudun nan, ya ce wallahi kar ka yadda a tsallaka da kai, ya tsallaka da kai buhu ko sau ɗaya. Ya ce idan ka yadda ya tsallaka da kai ko sau ɗaya, buhu ko sau ɗaya, to an samu matsala.
Bai da matsala.
Ba wai ya ce zai hana mashin ɗin ba ne, a'a, ya ce dai an samu matsala. Wani alƙawari zaka Alhaji Sani Mai Royal?
Ina mai fata alkhairi. Allah ya ba mu sa'a jibi. In Allah da ku za a tsaye da ƙawa. In Allah da.
Ya ce kar ka yadda ka ko buhu ɗaya kar ko sau ɗaya kar ka yadda ka tsallaka. Ya ce gwamma, ya ce wallahi shi wai gwamma ka faɗi. Da a ce wai kana, ya ce shi ai ya ce faɗuwa, ya ce su gurmaɗa ne, su iyalan gundumi ne. Ko? Ya ce wa faɗuwa wace kala ce ba su gani ba. To da ka dinga gudu gwamma ka faɗi a san cewa ka faɗi. Da amma ya ce gudun nan wallahi, ya ce daga Kamaru, daga Ghana, daga Saudiya, daga Aburkos, daga America, daga China, duka kiransu ake ana ciya ku dan daman da kuke takama da shi gashi gudu ya kai. Ya ce gorin nan yana masa takaici. Ya ce gorin ne, ya ce gwamma ka faɗi a san cewa ka faɗi. Ya ce don haka wannan karin, ya ce saboda an ga ɗan yalan tulan ya takura maka, kuma an ga baka son bashi dambe, shi yasa ya ce zai sabon mashin gar za a zo a ɓare maka a inda ka buge ɗan yalo.
Allah ya kai mana rai.
Bara kafin ƙara dawa kanka, bara in koma kan mai gidanka. Autan Bahagon Alkawoji. Bahagon Alkawoji. Ka san kana dambe gobe ranar Ladi ko? Kana da dambe ranar Ladi.
To.
Damban ka na ranar Ladi kai da wa zai damba ne ranar Ladi? Damban ka ranar Ladi ina ga kamar za ku maimaita damban ka ne, damban ku ne da Rabi.
To.
Duk da cewa dai kana ta kurarin cewa wai damba 10 kisa 10 kai da Rabi. Kana ta kurari damba 10. A sorry, ba da Rabi za ku yi damban nan ba, na tuna. Da Bahagon wannan ne, da Bahagon wata Mamman ne, na tuna.
Okay.
Haka ne, da Bahagon wata Mamman ne. Ta juya.
To, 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 to.
Da Bahagon wata Mamman ne.
To shikenan ai.
Sai dai kuma kai ma an ce gaskiya ka ce yaron nan fa dan fitina ne. Ka ce yaron nan fitina ne wallahi, kai kanka tunda kaga yadda ku kare, kaga yadda suka kare da watan Aisha, to kai kanka fa ka san sai a hankali. Na san ka zo ka ga mun nan ka ce yaron ga dan fitina na.
Wani ne?
Eh. Ba me aka
Allah bari. A'a, wani fariya dai ba da shugaba, amma Allah ya kai mu je mu gari.
Eh.
In dai wallahi yaro ne bai da matsala. Allah ya kai mu je mu.
Bahagon watan Mamman ne fa. Kaga yanda ya dinga zabga watan Aisha, ya dinga zabga, ya dinga cewa aka yi wa ma watan Aisha wai da ya fita, da ya shiga can inda ku canja kaya, ya dinga zabga aman jini.
To ai To ai ni bai ma yadda ba yaron zai zo sai ya zo na gani in dai da ni zai yi.
Mana.
To bai To bai da matsala.
Ko jiya mun yi waya. Yana ma hanya ma, ina ga yau ɗin nan, yau wace rana, yau Laraba ko?
To shikenan.
Don Allah da yau Laraba za a gan shi.
To shikenan.
Da mahaifiyarsa ta kira shi kuma ya je ya isar da saƙon mahaifiyarsa. Ka san mahaifiya daban ce.
A wannan kan sosai gaskiya.
Mahaifiya daban Ko me kake in mahaifiyarka ta kira ka To kai autan nawa shi na ga tun yanzu kana tagumi, me ya faru ne?
Eh, gaskiya kuma ya daidai.
Ka Allah jarida, autan na Aisha ne wa.
Daga ji an ce ɗaya lokai fa sai ka fara tagumi.
Kai. Yanzu a ɗan nan ɗan jarida na duniyar dambe akwai wani ke ma tagumi.
Gaskiya Ali akwai magana ka.
Akwai wani ke ma tsoro gidan dambe yanzu.
Babu alƙawari.
Kai Ali.
Akwai magana ka.
Daga yi masa dan yalan na ga ya zauka tagumi ne.
Gaskiya Ali kai magana wurin nan. Gaskiya dai ga.
Kaga akwai matsala ke.
Tabbas.
Eh, Alhaji Sani mai Royal. Ka ga yaron kafin yanzu ya fara zauka tagumi.
Wallahi ba wani tagumi wallahi. Kawai jibiya ɗaya tsaye da ƙafa.
Kaga akwai matsala ko? To kai bara mu da kanka.
Gaskiya dai ga.
Eh, babu alƙawari, kaga yaron kafin yanzu ya fara zauka tagumi. Tun dai ya ji an ce dan yalo.
Wallahi.
Anya baka za ka karɓi dan wannan ba kuwa?
To wallahi dai ka bari mu gani.
Bara mu ji ƙirjin ka. Dan na Aisha.
Namiji ne annawa, namiji ne annawa. Ali.
Ka san in ka ga mutum ya fara tagumi, to ka san gaban sa to kuma sai
A kawai dai ina sauraron maganan Bahago ne, in saurari magana ne.
za ka zauka tagumi haka.
A ka Ali.
A watan na Aisha, eh, babu alƙawari. Anya ba ka za ka karɓi dan wannan ba kuwa?
A'a.
To, a.
Bai yiwa.
Shi tagumi da yake kawai yana so ya ɗauki abin lalle gare ya ɗauki target.
Take ka ɗauka tun yanzu. To te ba sai an zo filin da ki take zuwa. A watan na Aisha. Saboda Allah da Annabi, ai target sai an zo fili ake ɗauka.
Gaskiya ka samo shi Ali jiya da Ali ka samo shi wallahi. Kai Ali.
Eh, watan babu alƙawari.
Wallahi ka samo shi.
Babu alƙawari.
Eh.
Ina ga ban dan mana canja shi za a yi. Ko ba canja shi za ku kai ka ɗauki ɗan yalan shi ko ya kuma kan babu Babu ɗinsa.
To. Eh, to. Babu Eh, to gaskiya ni ma Ni ma
Ko haka za a yi.
Wallahi duk wanda aka bani a bani.
Eh.
Ba gudu ba ja da ba wallahi Ali.
To yanzu bara ka ga duniya wa ka zaɓa ɗan yalan ko?
Kowa ina in ma su duka za a bar min su, za a bar min su.
Allah.
Wallahi Ali.
Ni ban san baki.
Aha.
Ka san ɗan jarida nake ko?
Halin jarida ni ko mai magana nake.
To yanzu Alhaji Sani Mai Rawali yana jinka. Mai gidanka ne.
In Allah za Allah za ta da maka.
Abubakar Yana jinka, mai gidanka ne. Alhaji Habu Jos yana jinka, mai gidanka ne. Alhaji Yahaya Kashi Ankari shine babban mai gida, wannan uba ne ma a wajen Shi ma yana jinka.
Shi wannan uba ne a wurin mu.
Su Alhaji Siraju ɗakin gari, duka masu gidajen ka ne. Suna jinka. Su Nura na Gulma duk masu gidanka ne.
Mai gida Sardauna.
Su Tukur Ambursa, su Sardaunan matasan Maraban Nyanya. Duka Su Farfesa, a wannan
Professor Kawoje.
Kawoje.
Farfesa kaji ai kaka ne ba uba, ai ba ya wuce uba nan kaka ne ai wannan in aka ce all over kenan ai. Ai Farfesa all over ne shi.
Hajiya ta Madina Nijar.
Hajiya ta Madina Nijar duk suna jinka. Yanzu ka zaɓa. Wa ka ɗauka?
Mai gida na Musa na Kawoje. Doktan na yana jin shi.
Duk suna jinka. Ga dakta na Katsina.
Data na kawo
Yana da ga OC kan giwa.
DCO.
DCO kan giwa.
Ali kana ji?
Eh.
Allah ya kama lahari lahiya.
Dan Allah.
Wallahi ni ban zaɓen dambe. A cewa in zaɓa in bar ma ba hago dambe ba kaza da kaza.
Wallahi wallahi sai ka Allah sai ka zaɓa duniya ta ji ka.
Sai dai shi in zaɓa. Wani na aka samu da kuɗi da shi.
A to ya zaɓa ɗan yelon nan. Ai Eh, a ban mai ɗan yelon.
Eh, a bar min ɗan yalan nan.
Eh.
Ka zaɓa dan yalan?
Eh.
Kaga faran da ya zabgo ka ya koro ka wajen fili wajen makaɗa ya zabge ka ya riƙe ka ya dinga caccaka. Daga koma bago alkawo da ya ce ai alwa ya ce a wajen Aisha kwanci hannunka.
A ranar hannun shi ne ke ciwo kuma ko ya gan daga yawa an ɗan sa mai bandage A yanzu kan Allah ya so.
Hannunka amma yanzu ai ka warke.
Ka ciwo.
Yawa duniya haka duniya ta san cewa ai duniya
Lafiya lau wallahi.
Yanzu alhamdulillah hannun nan yana sauƙi gaskiya.
Hannun ya warke. Yanzu kai da ka ɗau dan yalan?
Eh.
Kai ba hagu alkawo da ka ɗau watan na ka ɗau ba hagu watan mamman din.
A ni tunda shine an kaɗa ni ko da ya kaɗa ai ba ni zaɓen
To bara mu da kanka a cikin minti ɗaya. Kamar yadda na gaya maka masu gidajen ka suna da yanzu masu gidajen da lissafa duka. Su bagon alkawoje kai su Eh, Professor Kawoje Shine uwa shine kaka wannan a wajen gurmada da sauran duka.
Professor Kawoje. Doctor.
Yanzu wani alƙawari za ka yi wa waɗannan masu gidaje naka akan bahagon autan mamman? Ka ga dai bahagon autan mamman wancan satin da suka zamba da autan na Aisha. Na rantsa da Allah wani gurmaɗa da ya kira ni ma sai da ya fashe min da kuka. Yace inna lillahi wa inna ilaihi sun ga masifa. To na kawai zaka ɗauka muku banza abin da aka yi wa autan na Aisha.
Jibi alƙawarin da zan ɗauka musu a taya mu da addu'a Allah ya ba mu sa'a jibi. Ni dai a aje ƙafa a yi dambe.
A aje kafa a yaron ka san kuma yana aje kafa.
Ka san ni a to ai ka san mu mun san dambe. Lallai dan dambe kan yi kana aje ƙafa ko amma wani in ka haɗu da shi dole sai ka ɗaga in kana son ku rabu lahiya. Ko ba gaskiya ba. Amma jibi ni da yaron nan in dai an aje ƙafa to da Ubangiji ba a daɗewa ni da shi wani ba ku ga ya kai ƙasa ba.
Wannan kan in dai an aje ƙafa, ban ce ma an sa wani miss ba, an samu maja, in dai an aje ƙafa ni da yaron nan, in Allah ya so za a samu wanda za a yi. Ban ce ma tabban zan buge shi, amma in Allah ya so damben ba za a daɗe ba.
Za a daɗe ba.
Insha Allah, hagu da hagu ciya. Shi za ku yi amfani da shi.
To kai autan na Aisha, wai kai an ce ma gaba ɗaya kai baka son hagu.
A'a, saboda
ina ga ba ta dama ba, ina ga ba dan saurara, ina ga yaron nan ce daura dama.
Ha. Eh, dai daura min hagu ɗin. Ai hagu ya iya ko.
Daura hagu ina ga ce daura dama.
A'a, saboda me?
To ya daura hagun sa?
Komi ka daura In ma rodi zai daura haɗar rodi a ranar.
in ma tana baka matsala.
In rodi zai daura haɗar rodi.
Ali ga.
An shirye niki.
To masu kallo, za mu iya cewa autan na Aisha kenan daga ɓangaren Gurmada da kuma Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmada, shi ma muka tattauna da su bayan an ba su kyauta wanda mai gidansu Umaru S Power daga Bagudu ya aiko musu.
Gani ga cewa Bahagon Alkawoje.
Mun tattauna da su kuma akan damban da za a fafata ranar Ladi, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya yan Tifa. Masu kallo, ranar Ladi kamar yadda kuka sani, kada ku bari a baku labari. Bayan wannan dambe akwai dambaye, akwai irin damben su Rabu Bahagon Ebola, akwai wasu kuma 'yan irin su ɗan Alin ɗan Shago, duka suna wannan gida. Ga sunan da kuma wasu gurmaɗoɗi da suka shigo ma daga baya, wanda na san za ku so ku kalli irin wannan shaharan dambe da za a fafata. Kada ku bari a baku labari ranar Ladi, kar ku bari kallo ya bar ku, kada ku bari mayaudara su yaudare ku a wannan rana ta Ladi. Masu kallo, sai kun zo.
Gani ga ciyama. Kawuji.